بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a masallacin Anas bin Malik da ke nan Bauchi, yau 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da ranar 13 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya, inda muke karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga littafin Al-Muharrar fil Hadith, wadda al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Abdulhadi ya wallafa, Allah ya masa rahama. Muna cikin babu sifati sala, kuma jiya mun karanta hadisai guda biyu akan salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah. Hadisin Abu Mas'udin al-Ansari al-Badri shine wanda muka karanta na ƙarshe, bayan mun karanta hadisin Fudala ibn Ubaid, wanda hadisin Abu Mas'ud yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda ake yi masa salati bayan an tambaye shi kaifa nusalli alaika, yaya za mu riƙa maka salati? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa ƙulu, ku ce. Sai ya faɗi wannan salati wanda jiya muka fara magana a kanta. Mun faɗi fa'idoji guda shidda, yau kuma za mu ɗora daga kan fa'ida ta bakwai dangane da salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta bakwai da muka karanta jiya, wadda za mu ɗora ta takwas a yau, tujzi'u salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bi kulli lafdin shar'iyyin ishtamala ala imtithali al-ayati al-qur'aniyya. Duk yadda za ka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan dai abinda Allah ya yi umarni na cikin ayar Alƙur'ani ɗin nan ya cika, kuma ka yi amfani da lafazi irin wanda shari'a ta yarda da shi, to ya inganta kuma ya wadatar a matsayin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ba a cikin sallah ba ne. A fahimta, akwai bambanci da salati a cikin sallah da salati a wajen sallah. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ko'ina. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa haƙiƙa suna yi wa Annabi salati. Ya waɗanda suka yi imani, ku riƙa yin salati gare shi kuma ku yi masa sallama, wato asalin sallamawa. To wannan umarni da Allah ya yi bai ce sai a cikin sallah ba. Sai wannan sahabi ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya yi mana umarni mu riƙa maka salati, mu riƙa maka sallama. To ka koya mana yadda ake maka sallama a cikin tahiya a sallah, to ka kuma koya mana yadda za mu riƙa maka salati a cikin sallah. Shi sa a cikin lafazin ya ce, sai ce fa'allimna kaifa nusalli alaika idza nahnu sallaina alaika fi salatina. Ka koya mana yadda za mu maka salati a cikin sallah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu, ku ce kaza, sai ya karantar. To da wannan ne sai malamai suka ce wannan hadisi ya ƙayyade cewa a cikin sallah, sai ya nuna cewa idan a cikin sallah za ka yi salati, to sai dai ka yi salatul ibrahimiyya. Amma idan ba a cikin sallah za ka yi salati ba, Wuraren da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati suna da yawa, za mu zo mu ji a nan gaba. To duk irin lafazin salati da zai iya nuna kayi sallu alaihi, Allahumma salli wa sallimu wa sallim, to shikenan ya cika. Ina fata an fahimta. To wannan shine ma'anar wannan fa'idar. Yanzu idan ka zo yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukin sarki zai maka 10 idan kayi ɗaya, Allah zai maka 100 idan kayi 10. To idan kana so ka yi 10, ko kana so ka yi 100, ko kana so ka yi 1000, ko kana so ka yi ba adadi, to ba dole ba ne sai ka yi ta yin wannan salatul Ibrahimiyya. An fahimta? Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, yayi ai ka yi sallu alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ka yi sallu alaihi wa sallim. An fahimta? Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim, kayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, duk yayi. Kai Imamu Nawawi ya ce Allahumma salli ala Muhammad, kaga kayi sallu alaihi. An fahimta? Bai gama cika ba idan baka ce wa sallim ba, amma ko shi ma kayi salatin, ka sauke wannan, kuma za ka samu ladar salati. Ina fata ana fahimta. Wannan dalilin ne yasa idan aka ambaci sunansa, duk lokacin da aka ce Annabi Muhammad ko an ce manzan Allah, ai ba Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin, ba haka muke yi ba. Me muke cewa? Sallallahu alaihi wasallam. To shi ma salati ne. Ina fata an fahimta. To ya nuna cewa ya halatta kenan a yi salati ko da ba haka ba. Shi yasa shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan faɗa wani abu akan kansa sai ce sallallahu alaihi wasallam, ba sai yayi wancan salatul Ibrahimiyya ba, wanda ya nuna cewa ya halatta ko da an yi wancan. Ku gane cewa ƙayyadewa da sai salatul Ibrahimiyya wannan a sallah kenan. An fahimta ko? Shi yasa a Sheikh Abul Hassan Al-Mubarak Furi, wanda ya sharhin Sunanu Abi Dawud a cikin littafin Mirqatul Mafatih, wanda ya sharhin Mishkatul Masabih, ya ce Al-Imamu Shaukani ya ce ya halatta da fahimtar da aka yi wa wannan hadisi da muka karanta, fihi taqyidu salati alaihi sallallahu alaihi wasallama bis sala, an ƙayyade cewa wannan salatin a cikin sallah ne. Fayufidu dhalika anna hadhihi al-alfaz al-marwiyya mukhtassatun bis salah. Wannan ya nuna cewa wannan lafazin da aka ruwaito na salatul Ibrahimiyya idan a sallah ne. Wa amma kharijus salati fa yahsulu limtithalu bima yufiduhu qawluhu subhanahu wa ta'ala sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma idan ba a sallah ba, duk abin da zai sa a cika ma'anar sallu alaihi, Allahumma salli wa sallimu wa sallim, shikenan ya cika. An fahimta? Shine ce fa idza qala al-qa'ilu Allahumma salli ala Muhammadin faqat faqad imtathala al-amr al-qur'ani. Haka ko wannan mutum ya faɗa ya cika. Haka Imam Nawawi ma ya faɗa a cikin al-Majmu'. Wa amma aqallu salati, mafi ƙarancin abin da zai sa a ce kayi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to al-Imam Shafi'i ya ce shine mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammad. An fahimci wannan fa'ida? Fa'ida ta tara, Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi cikakke akan falalar salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sa masa suna Jala'ul Afham fi fadli salati wassalami ala Muhammadin khairil anam. Wannan littafi yana da fa'ida ƙwarai da gaske, kowane Ahlus sunna ya karanta, don ka gane cewa asalin salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙaninsa Ahlus sunna su suka fi kowa ɗabbaƙa shi, kuma su suka fi kowa ba da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na salatin da kuma wato haɗawa da abin da yake gaba da salatin, shine biyayya. Wannan littafi a cikinsa Ibn al-Qayyim ya baje kolin fa'idoji da kawai dole sai dai in a ciki ne kaɗai zaka iya gani. Na tsakuro mana a wani babi da ya yi magana akan ina da ina ne ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati.
Da ya fara kirgawa yana lamba, yana ce ɗaya, biyu, uku, sai da ya kawo guda wuri 41 wanda ya dace a ce a yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na takaita guda 10 a nan waɗanda suka fi muhimmanci da rayuwarmu ta yau da kullum. Wani wurin kuma na har haɗa abin da ya faɗa a uku, huɗu, biyar, sai ga za su iya shiga cikin lamba guda ɗaya, sai na haɗe su. Don haka ku ji su kuma ku kiyaye su. Wuri na farko, fi sala, a cikin sallah, kamar yadda wannan hadisi da muka karanta ya tabbatar. Wannan kan ai a fili yake ko? Don haka kada ka bari ka yi tahiya ka gama kuma baka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati ba. Ana fahimta? In dai kai Ahlus sunna ne na gaskiya, to kar ka yarda ka gama tahiya har ka tashi ko har ka yi sallama kuma ka manta baka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba salati. Kuma da wannan salatin wanda shi da kansa ya fito daga bakinsa, as-salatul Ibrahimiyya. Ana fahimta? Na biyu, ba'da al-adhani wa inda al-iqama. Ana salati wa annabi sallallahu alaihi sallama bayan an gama kiran sallah da kuma bayan an gama iqama. Bayan an gama kiran sallah, a fili yake wancan hadisin na Abu Huraira cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ji kiran sallah ka faɗi abin da ladan yake faɗa. Idan bayan ya gama kiran sallah, to sai kai kuma sai ka yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ka roƙa masa alwasila, sannan sai ka yi addu'ar ka ta kanka. To wannan bigire ne na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ana ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah, sai ka yi addu'an nan ta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati alqa'ima, to sai ka yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Wuri na uku shine inda du'a. Duk lokacin da zaka yi addu'a, kamar yadda hadisin Fudala ya tabbatar, ya ce wannan ya yi gaggawa. Ai idan mutum ya zo yin addu'a, to kafin ya faɗi bukatarsa sai ya yabi Allah, ya yi wa Allah kirari, sannan ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, sannan kafin ya faɗi bukatarsa. Haka duk lokacin da za ka yi addu'a, ana fahimta? Kar ka rinka bari kawai sai a al'adance yadda mutane suka ɗauka an ce a yi addu'a sai a ce a yi salati annabi 10. A'a, ai kama kana da lokutan da kake yin addu'arka. Duk lokacin da ka zo za ka yi addu'a da za ka roƙi Allah wani abu, to ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, yana daga cikin abin da zai sa addu'ar ka kai kuma ta zama karɓaɓɓiya. Ana fahimta? Wuri na huɗu shine inda dukhulil masjid wa inda al-khuruj min. Yayin da duk zaka shiga masallaci, suna ta annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Haka in ka zo fita, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma inni as'aluka min fadlik, ko kuma Allahumma ftah li abwaaba fadlik. An gane wannan ko? Wuri na biyar, inda zikrihi alaihi salatu wassalam. Duk inda ka ji an ambace shi, sawa'un sunansa aka faɗa ko kuma sunan matsayinsa. Sunansa shine ka ji an ce Muhammad, kuma da shi ake yi, to ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba kai ne ka faɗa ba, ko wani ne ka ji ya ambata, to kai kuma ka cika da yi masa salati, ai ka ji an faɗa, ba dole sai idan kai ne ka faɗa ba. Haka kuma idan ka ji an ce manzan Allah, ko ka ji an ce annabi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi ake yi, ai annabi ba shi kaɗai ba ne. In wani annabin ne aka faɗa, wannan ba wajibi ba ne. Amma shi dai kan duk lokacin da aka faɗa, to sai ka faɗa sallallahu alaihi wasallam mafi karanci, ko Allahumma salli ala Muhammad, ko alaihi salatu wassalam. Duk abin da dai zai nuna cewa ka yi salati gare shi ya wadatar. Wuri na shida, Fi awwalin nahari wa akhirihi. Ya kamata kullum idan an wayi gari, lokacin da zaka yi azkarus sabah, to ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ai kana so a karɓi azkar din naka, to ka hada da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin azkarul masa, to shi ma ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar salati, ka hada shi tare da azkar ɗinka. An fahimci wannan? Wuri na bakwai, inda ilmamil faqri aw khawfi wuqu'ihi. Idan talauci ya maka katutu, kai maganin sa da salati. Idan ma bai riga ya katutu ba, kana tsinkayo shi ne, kaga alamunsa, to tare shi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi da gaske ne, da gaske ne wannan. Eh, ku gwada ku gani. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka ce yana maganin talauci. Idan talauci ya dame ka, ko kuma kana ganin tsoron cewa kar fa talauci ka fada a ciki, kaga halin da waɗansu suke suna ta bundum-bundum, to kai sai ka tare fadawa a ciki ta hanyar yawan salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sirrin yadda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati na neman wata buƙata shine shi salatin ka mai da shi ya zama shine addu'ar, ba sai ka roƙi buƙatar ba. A niyyarka kana neman abu kaza ne a wurin Allah. Mafi girman abin da zaka nemi fada a wurin Allah shine da shi kansa, walillahi asma'ul husna. Abu na biyu da zaka nemi fada a wurin Allah shine ta hanyar neman yayi yabo ga manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in ka yabi Allah, ka yabi Allah, ka yabi Allah, to sai ka nemi shi kuma ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ta hanyar salatin ka gare shi. An fahimta? To wannan salatin da kake yawan yi tare da manufarka neman kaza ne, to wannan kadai ya ishe ka a baka, ya mafi maka ma akan ka ce a bani kaza. Don a bani kaza bai da garanti, amma neman yayi wa manzan Allah salati shi kuma akwai garanti. To kai kuma a ranka dama ga abin da kake nema. Amma dan wani tambihi a nan, don Allah kar wani ya ce na ba da salatin Annabi akan neman kuɗi ne kawai. Don wani sai ya ɗauka shi in dai ba in akan maganar talauci ne zai 10,000, amma in don ya samu lada ne ba zai ko ɗaya ba. A'a, ka yi saboda Allah, amma kuma kana nema Allah kuma kai ma a baka. Amma kar ka ajiye cewa irin waɗannan addu'o'i da sauransu ya zama saboda neman duniya kawai kake amfani da su. A'a, darajar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin a ce duniya ne kaɗai ake nema da ita. Ina fata ku fahimci wannan latifar da kyau. Yawa, don Allah a haɗa da nan in za a yanka. Wuri na takwas, inda nisyani shay'i au iradati dhikri. Idan kana cikin magana sai ka manta wani abu, to yana daga cikin abin da aka sani daga sahabbai da magabata, Allahumma salli ala Muhammad, don kai ƙoƙari ka tuna, kar ka ce na manta kana ta wani haka, yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai sa ka tuna. An fahimta? In ma ya tafi baka tuna ba, to ka samu lada a madadin mantuwa da kai kawai ta tafi a banza. An fahimta ko? Yawwa, duk lokacin da ka ga wani ko zaka tuna sunansa ko Allahumma salli ala Muhammad, kawai dai ya zama salati Annabi sallallahu alaihi ya saba da bakinka ta yadda in ka manta wani abu ai baka manta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Wuri na tara shine ranar Juma'a. Ranar Juma'a rana ce ta musamman ta yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙa yawaita yi mun salati a ranar Juma'a. Shi wannan ka yawaita yin salati ba ma sai ka ƙirga ba, kawai duk lokacin da ka tuna Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim taslima, kai ta yi duk abin da ya sawaka maka. Wani lokaci kuma kai salatul Ibrahimiyya. An fahimta? Wuri na goma, inda iftitahil khitab aw kitab aw bidayati kalamin dhibal. Duk lokacin da zaka fara jawabi ko zaka fara magana a gaban mutane, to wannan jawabin naka ya zama akwai yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa kafin a ji wata magana daga bakinka kai.
Shi yasa zaga al'adar musulmi ne da suka koya tun a da har a yanzu. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim, sai mutum ya ci gaba da maganarsa. Haka ne har waɗanda ba malamai ba ma, duk da su kuskuren su sai su ce wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan kuskure ne. Wa sallallahu ala nabiyil karim, wa sallallahu ala nabiyil karim, ba ala nabiyil karim ba. Amma ala nabiyil karim din yafi akan babu. Duk wanda in zai yi jawabi yakan yi haka, muna godiya kuma muna jin daɗi kuma muna yabawa akan wanda shi in ya zo sai dai yi jawabinsa haka kawai ya yi gyaran murya ya ce ladies and gentlemen. A kaɗan yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama, alal aƙalli ka nuna wa kowa cewa kai musulmi ne kuma kana alfahari da wannan musulunci. An gane? Kuma saboda albarka ta samu a cikin jawabinka. An fahimta ko? Haka kuma ko in mutum zai rubuta littafi, dukkan magabata duk littattafansu za ga bismillah rahmanir rahim sai ga wa sallallahu. To kai ma ya kamata ka koyi wannan, duk abin da za ka rubuta ya zama akwai salatin annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki. Aw bidayati kalamin dibal, ko duk wata magana mai muhimmanci, kun zauna za a yi meeting, kun zauna za a yi taro, kun zauna za a tattauna, kun zauna za a yi wane ne, ala gafata ko zance ka je, ta san matsayin ka fa. Kana zuwa za ka fara ka dan gyara murya ka ce bismillahir rahmanir rahim, za ta ce cap lalle wannan ba da wasa ya zo ba, wannan na gaske ne. Sai ka sa ka yi salatin annabi. Ai ta san zai yi wahala kai kanka ka ji ka yi salatin annabi kuma ka yi yaudara. To wannan salatin na annabi zai riƙe ka, ka gane cewa ba a wasa da salatin annabi sallallahu alaihi. Amma duk wanda ya je ba salati ba waye, to wannan gaskiya sorry kawai. Yawa in kika yadda da shi aka karasa a haka, wannan ke kika jiyo. To waɗannan kaɗan ne daga cikin wurare waɗanda shi Ibn al-Qayyim ya faɗa. Na yi talhisin su ne tunda ba littafin asalin manufarsa ba kenan, cewa zallan magana akan wannan. To Allah ya sa mu dace. Fa'ida ta 10, shi Ibn al-Qayyim ɗin kuma yayi kuma babi akan menene falala, menene romo, menene kuma darajoji da lada da matsayi da ake samu idan an yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma da ya fara kirgawa sai da ya ƙirga guda 39 falaloli da ake samu, wanda ya kira shi da cewa ya ce min alfawa'idi was samaratil hasilati bis salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. Don haka fa'idoji da lada da ake samu ta hanyar yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu mun takaita guda 12 daga ciki. Na farko, anna salata ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam imtithalu amrillahi ta'ala bis salati wassalami alaihi ma'a ma fihi min sharafi muwafaqatihi ta'ala wa mala'ikatihi al-kiram fi salati ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama wato cika umarnin Allah ne, sannan kuma nema wa kanka matsayi ne kai da kanka ta yanda za ka bi jerin gwanon yadda Allah maɗaukakin sarki ya nuna za ka zama kana tare da shi da mala'ikunsa a cikin sahun aiki guda. Allah fa cewa ya yi, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi, bai ce sun yi sun gama ba. Fi'ili ne mudari'i, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Haƙiƙa Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Sai Allah ce, ku waɗanda suka yi imani ku bi wannan layin, ku bi jerin gwanon, ku shiga cikin sahun, kuma idan Allah ya yi mala'iku suka yi kuma ku yi. Sai zama jerin guda uku ne, Allah da mala'ikunsa sai ku. Akwai wata darajar da ta wuce wannan? To duk wanda ya yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ɗaukakar kasancewa na uku bayan Allah da mala'ikunsa sai shi da sauran muminai. Ina fata ana fahimta.
Daraja ce fa da za ta sa ta ɗauke ka daga nan sai ta kai ka can cikin ƙololuwar ya ayyuhal ladina amanu. Shine layin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shine ƙololuwa ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, a lokacin su waye za su amsa? Su ne. Idan yanzu kai ma ka shiga cikin sahunsu. Don haka aka zo za a ƙirga ku duka a cikin ya ayyuhal ladina amanu ne. Wata falala ce ta wuce wannan? Yaushe za ka bari a barka baka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati? An fahimta? Fa'ida ta biyu, anna salata alaihi ada'un li aqallil qalili min haqqihi wa shukrin lahu ala ni'matihi allati an'ama Allahu biha alaina. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi ƙarancin dan gutsiran abin da zaka iya na bashi haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu iya biyansa ba. Ba wanda zai iya biyan package ɗin aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ubangijin da ya aiko shi kawai. To amma alal aƙalli mu za mu nuna masa mun gode, mu za mu nuna masa mun yaba, mu za mu nuna masa mun karɓa. Ta yaya? Ba wata hanyar da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka nuna masa yabo, ka nuna masa godiya, ka nuna masa cewa kai ɗan halak ne, ka karɓi abin da ya zo da shi kuma ka gode, sama da a ce kana masa salati. Ina fata ana fahimta. Sallar da kake yi ai wannan taka ce, addu'o'in da kake wannan naka ne, amma shi menene kason da shi kuma zaka nuna masa ka ba shi tukuici akan alherin da ya zo maka da shi, shi ne kai masa salati. Ina fata an fahimta. To kuma lallai manzon Allah sallallahu alaihi yana da haƙƙi a kanmu da ba za mu iya biyawa ba. To mafi ƙarancin abin da za mu yi don mu nuna alamar mun gode shine mu yi masa salati. Saboda darajar da take cikin salatin shine kana nema wa ubangijinsa ne, wanda duk kullum bukatarsa shine neman yardar ubangijinsa. To kana nema wa ubangijinsa ya ci gaba da yabonsa. Wannan salatin da Allah ya ce yana masa, kana roƙon Allah ya ci gaba da yi masa. Dama ko baka faɗa ba zai yi. To ka shiga cikin layin masu roƙo akan a ci gaba da yi, har da sunanka cikin masu neman a yi. Na fata an fahimta. To mafi ƙarancin abin da za ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kenan don ka nuna godiya da yabo akan alherin da ya kawo. Fa'ida ta huɗu, fa'ida ta uku, annabi kulli salatin wahidatin ala nabi sallallahu alaihi wasallam yahsulu musalli alaihi ashra salawatin min Allah ta'ala. Sai kuma garabasar da kai zaka fara samu. Kowane salati guda ɗaya idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma Allah zai maka salati 10. Sannan kuma wa yarfa'u lahu ashra darajat, Allah zai ɗaukaka darajarka zuwa mataki 10. Wa yaktubu lahu ashra hasanat, Allah zai rubuta maka lada 10. Wa yamhi anhu ashra sayyi'at, sannan Allah zai kuma wato zai goge masa kuma laifuffuka guda 10. Ya kamata wa yamhu anhu ashra sayyi'at, Allah maɗaukakin sarki zai goge masa kuma laifuffuka guda 10. Allah ya maka salati 10 saboda ka yi salati ɗaya. Allah ya baka lada 10 saboda ka yi salati ɗaya. Allah ya ɗaga darajarka da mataki 10 saboda ka yi salati ɗaya. Allah ya goge maka zunubai 10 saboda ka yi salati ɗaya. Ka gamu wani abu da za ka yi a tara maka waɗannan sai salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta huɗu, annaha sababun liraddin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala al-musalli wal musallimi alaihi. Dalili ne da zai sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai ma ya maka salati ko kai ma ya amsa maka. Ba wani abun da za ka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa sai idan salati ka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ya ce duk inda kuke Allah maɗaukakin sarki idan kuka yi mun salati zai sa in amsa. Sai wani sahabi ya ce masa, ya Rasulallah, ta yaya za ka yi salatinmu ya isa gare ka Bayan ka riga ka koma ga Allah har kuma har ka zama ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce ai Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Haka ni ina nan hayyan wa mayyitan, yanda nake a yanzu haka nake a cikin kabarina. Sai ce sannan kuma ni Allah ya wakilta wani mala'ika yana jin duk maganganun mutanen duniya. Duk wanda ya mun salati ko a ina yake, shi kuma zai ce mun ga wane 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 ya yi maka salati. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya amsa, sai ya ce to a gaya wa Ubangiji wane ya masa salati. Sai Allah kuma ya amsa ya ce to tunda ya maka ɗaya, ni kuma na masa 10. Yanzu ka bari a bar wannan ana yi banda kai? Fa'ida ta biyar, annahu yurja ijabatu du'a'ihi idza qaddamaha amamahu fa hiya tusa'idu du'a ila indi rabbil alamin. Yace salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tana taimakawa wajen sa a karɓi addu'arka. Domin idan ka zo yin addu'a sai ka fara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka zo ƙarshe sai ka ɗaure da shi sai ka rufe. Don aka zo karɓan salati dai ba yanda za a yi a ce a bar shi, dole zai je. To kuma yana da abokin rakiya, shine addu'arka. To kaga in sun tafi tare, Allah maɗaukakin sarki kuma karamcinsa ya wuce karɓi salatin ya jefar da addu'arka, tunda daga wurin mutum ɗaya ne. Kai mai nema ne, ka yi abun karɓa, to in aka karɓi abun karɓan kai ma naka sai a duba. Jama'a ana fahimta? Bari in ga muku wani abu nan kafin mu wuce. Kun tuna da abin da kullum nake faɗa na yaƙini? Lokacin da ka zo za ka yi addu'a, duk waɗannan abubuwan in kuka gane su baka buƙatar ka kira kowa ka ce a taya ni da addu'a. Waɗannan abubuwan ne za ku riƙe. Idan ka ɗaga hannunka kana yi wa Allah kirari, ka rinka ɗaukawa kamar ga ka a gaban Allah ne ya ce zo ka faɗi bukatarka kafin ka tashi. Sannan ka riƙa yi a lokacin kana ji cewa kai fa tabbas za a baka, saboda ka zo inda ba a mayarwa. Kuma kana ji cewa kana faɗa ne a wurin wanda wannan abun ba komai ba ne a wurinsa. Sannan da ka zo yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana jin tunanin ƙaunar manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama da girmansa da darajarsa a zuciyarka. Ina fata ana fahimta. Sannan kana ji da cewa wannan salatin naka zai yi alaƙa da abin da za ka roƙa, saboda fadarsa a wurin Ubangiji ta cika ta yadda idan bukatarka ta je to ba za a jefar da bukatarka ba, domin ka haɗa da fadar salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kana jin wannan yaƙinin lokacin da ka zo yin addu'a, kuma in ka gama ka sake yin salati wa Annabi, ka yi tare da jin murmushi kawai, kai ka gama naka, yanzu kuma za a maka. Wannan shine sirrin da zai sa in kai kawai sai Allah ya karɓa. Sai kuma a gyara sauran matsalolin baya. Yawa in akwai ta ƙura a kaɗe ƙurar, saboda akwai abubuwan da kun sha sani, malamai sun sha faɗa, duk abin da ka san ƙura ce da za ta sa in addu'a ta je ba za a karɓa ba, to ka kiliyarin wannan ƙurar kafin ka durƙusa ka yi wannan. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, in kai za a karɓa. An fahimta? Fa'ida ta bakwai, annaha sababul barakati fi dhatil musalli wa amalihi wa umurihi wa rizqihi wa asbabi masalihihi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa albarka gare ka kai, yana sa albarka ga duk abin da ya alaka da kai. Rayuwarka za ta yi albarka, arzikinka zai yi albarka, iliminka zai yi albarka, aikinka zai yi albarka, zuriyarka za ta yi albarka, sannan duk maslaharka na aikinka ko sana'arka ko profession ɗinka ma zai yi albarka. Yawan salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana jawo albarka ga dukkan al'amuranka. A cikin salatin Annabi sallama nasa ɗin akwai wa barik ala Muhammadin wa ala ahli Muhammad, kai kuma kana cikin ali Muhammad. Ina fata ana fahimta. Allah ka yi albarka wa Muhammadu, sannan ka yi albarka wa mabiyan Muhammadu, kai kuma kana ciki.
To Allah kuma karimcinsa ya fi ƙarfin ya karɓi ala Muhammadin ya bar wa ali Muhammad. To wannan albarkar sai ta shafe ka kai. In kana roƙa wa waɗansu sunansu alu Muhammad, kai kuma kana ciki, kai ne kuma kai roƙon, wane ne min babi aula a fara kula da shi, su ko kai? Kai tukun. An fahimci wannan latifar? Akwai mutane da yawa da suke tambaya, su suna gani anya ni ina da albarka, na ga abubuwa da yawa suna kwabewa, abubuwa da yawa ba su tafiya daidai. Ka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi tare da wannan manufar, zaka ga albarkar ka ta fara bayyana. Ana fahimta? Fa'ida ta takwas, annaha sababun lidawami mahabbatihi lirrasuli sallallahu alaihi wasallama wa ziyadatiha wa tada'ufiha. Wannan salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙara wa mutum ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan salati gare shi yana sa kai kuma ka ƙara sonsa, ka ƙara ƙaunarsa, kuma yana sa ƙaunar ta ƙaru kuma ta ninku. To shine malai wani dogon bayani a nan yake cewa saboda ita ƙauna da ka ganta tana da alaƙa da yawan ambaton abin da kake ƙauna. Idan ka manta da wanda kake ƙauna wajen ambato, yana sa ita ƙaunar ta disa shi. Shi yasa idan aka daɗe ba a haɗu ba, sai ka fara mantawa da abokin ƙaunarka. Idan aka daɗe ba ka yi maganarsa ba, sai a fara mantawa da shi. Ɗan adam ɗabi'arsa ce. To baka samu damar ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ido ba irin yadda sahabbai suka gan shi. Shi yasa suka fi kowa son sa saboda suna ganin sa a ido. To kai me zaka maye gurbin wannan? Shine yawan ambatonsa. Yawan ambaton wanda kake so yana ƙara ƙaunar a cikin ranka. Ana fahimtar wannan da kyau? Don haka hikima ce da za ta ƙara maka son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka riƙa yawan yi masa salati. Zai sa ka riƙa yawan tuna shi, kuma zai sa ka riƙa ƙara ƙaunarsa. Shi yasa har ya kawo baitin ajibtu liman yaqulu zakartu hubbi wa hal ansa fa adhkuru man nasitu. Yace ina jin mamakin wanda yake cewa na manta da masoyina bari in tuna da shi. Yace a'a, ya ce ba son sa kake yi ba, wanda kake son sa kan taya ma zaka manta balle ka tuna. Ina fata an fahimta. Ai sai ka manta kafin a tuna. Don haka baka cewa na tuna da masoyina. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfi a ce na tuna da shi, dama a tuna da shi kake. An fahimta? In dai son sa da kake yi na gaskiya ne, to ba buƙatar a ce ga wani lokaci za ka zauna don ka tuna da shi, ko a ce awa kaza za ka yi kafin ka tuna da shi, ko a ce kwana kaza za ka yi kafin ka tuna da shi, ko mako kaza ko wata kaza, balle ba a ce sai an shekara kafin ka tuna da shi. Ai duk wanda zai ce maka sai an shekara sai ya zo a zauna a tuna da manzan Allah sallama. Yanzu manzan Allah ba za ka tuna da shi ba sai an yi wata 12. Eh? Ku auna fa. A ce wata rana za ta zo an zagayo ranar tunawa da manzan Allah. Haba, haba, haba. Ai manzan Allah ya wuce haka. Wallahi ma tala'at shamsun wala gharubat illa wa hubbuka maqrunun bi anfasi. Wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa anta hadithi baina jullasi. Ai manzan Allah ya wuce a ce wai akwai wani lokaci da numfashinka zai fita ka sake jan wani ba tare da ka tuna da shi ba. Ballantana a ce har a yi awa, a yi kwana, a yi wata, a yi shekara, wai sai a ce wata rana an zo ana tuna shi. Kenan aka gama sai a jira sai ranar ta dawo, sai a sake fitowa waje kuma a zaga a tuna da shi. Haba, manzan Allah ya wuce haka a wurinmu. Shi yasa ba ma wancan harka wallahi. Amma wanda ya ga shi ta haka ne zai tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, shikenan ka je in Allah ya kai mu baɗi. Yanzu ka an wuce lokacin tuna shi, watan ya ƙare, sai an sake dawowa baɗi kuma sai ka tuna da shi. Mu kan yanzu ma muna tare da shi. Shi yasa kullum zaka ji in ba Ahlus sunna ba, ba wanda kullum ya zo karatu sai da ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu kadai ne in aka zo karatu kullum a ce manzon Allah ya ce, manzon Allah ya yi, manzon Allah ya hana, komi sai an ce manzon Allah. Kana fara magana sai a ce me ya ce sallallahu alaihi wasallam.
Mu ce alhamdulillah. Yanzu wani ba zai taba gane wannan ba har in gama. Fa'ida ta tara, anna salata alaihi sallallahu alaihi wasallam sababun li mahabbatihi lil abd. Bayan yadda salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama ke jawo ka ƙara son annabi sallallahu alaihi wasallama, salatin wa annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa shi ma ya so ka. An fahimta ko? Zai sa shi kuma ya ƙaunace ka, saboda kullum kana ambatonsa, shi kuma yana ambatonka. Ai kai ka ƙara ƙaunar ka gare shi ne saboda yawan ambatonsa. To duk lokacin da ka ambace shi kuma za a gaya masa kai, ya zai ba zai ƙaunace ka ba? Na fata ana fahimtar hikimar. Fa'ida ta 10, annaha sababun lihidayati al-abdi ila ma'rifati al-ghayati min hubbihi wa salati alaihi. Salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani amfani, amma ba kowa zai gane shi ba, sai wanda ya nutsu. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan fa'ida, kuma wannan fa'ida sai na ga tana cikin fa'idojin da suka fi kowanne ma muhimmanci. Yace salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin amfaninta shine za ta koya maka manufar me yasa ake masa salatin. Wai me yasa ake masa salatin? Ai akwai manufa a ciki, akwai algaya. Yace gayar da ta sa ita ce saboda ta koya maka cewa menene amfaninsa shi a wurinka. Ai amfanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinka shine wa yahdihim ila siratin mustaqim, shine wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. An fahimta ko? Don haka tunda aikinsa shine shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici, to ya kamata salatin da kake masa ya ƙara ankarar da kai akan karɓar shiriyarsa, ba kawai ya ankarar da kai akan bakinka ya ambaci sunansa ba. Ina fata ku fahimci wannan da kyau. Idan iyaka amfanin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama a wurinka shine a ce ka faɗi sunansa ka yi ta maimaitawa, amma bai sa ka shiryu da shiriyarsa ba, to ai baka fi ‘yan uwansa waɗanda ya rayu da su waɗanda suka ƙi yin imani da shi ba. Kullum suna ambatonsa, ai in sun gan shi a hanya, in sun gan shi su kan ma gaba da gaba suke kiransa, sun ma fi ka in haka ne. Amma da ba su yi imani da shi ba, ya musu amfani? Bai musu amfani ba. A ciki har da babbansa, ɗan uwan mahaifinsa shine Abu Lahab. Kullum kana karantawa a Alƙur'ani, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ranar da zai tsine wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira sunansa. Don haka in dai yawan faɗan suna shi ne kaɗai manufa, to menene bambanci tsakaninka da su da ba su yi imani da shi ba? Amma manufar da ta bambanta ambaton sunansa a wurinka da wurinsu shine kai kana ambato ne saboda amfaninsa a wurinka na shiryarwa. Don haka ka shiryun. Kuna fahimta? Amma idan kana ta faɗan sunan amma baka shiryu da shiryarsa ba, to da kai da su menene bambanci? An gane wannan latifa? Shi yasa mala yake cewa wa hadha liman Arafa haqiqata ma'na salati alaihi. Wannan fa'idar za ta yi amfani ne kadai ga wanda ya gane haƙiƙanin ma'anar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa li hadha kanat salatu ahli ilmi al'arifina bi sunnatihi wa hadihi almuttabi'ina lahu ala khilafi salati al'awam. Yace wannan shi ya nuna bambanci tsakanin salatin waɗanda suka sani kuma waɗanda suka san sunnarsa, suka san shiriyarsa, kuma suke binsa sau da ƙafa, yake da bambanci da salatin ammawa. Alladhina kanat hazzuhum minha iz'aju a'dha'ihim, waɗanda su iya rabonsu a cikin salati gare shi nasu shine kaɗai su rinƙa wahal da gaɓoɓinsu wa raf'i aswatihim da kuma ɗaga sautinsu, kawai suna ta masa salati, amma salatin bai musu amfani a shiriyarsu ya canza ɗabi'arsu ta addini ta zama irin tasa ba. Wa amma atba'uhu, Al'arifuna bi sunnatihi. Wannan badu ina karanta magana ce ta Ibnul Qayyim a cikin Jala'ul Afham. Yace wa amma atba'uhu, amma mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya, al'arifuna bi sunnatihi, waɗanda suka san sunnarsa, al'alimuna bima ja'a bihi, waɗanda suka san me yazo da su, fa salatuhum alaihi naw'un akhar. Su salatin su gare shi wani irin nau'i ne, ba irin wancan nau'i na 'yan gaba gari ba, waɗanda salatin shine akan jijjiga jiki da jijjiga harshe. In ji wane? In ji Ibnul Qayyim. Ai saƙon ya isa. Alhadiyata ashara, fa'ida ta 19, annaha sababun litabshiril abdi bil janna. Salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sababi ne da yake sa albishir ga bawa akan samun aljanna qabla mautihi, tun kafin ya mutu, wa najatihi min ahwali yawmil qiyama, da kuma samun tsira daga wahalhalun da kuma fitintunun tashin kiyama. Fa'ida ta 12, annaha sababun li shafa'atihi sallallahu alaihi wasallama lil musalli alaihi wa qurbihi minhu yawmal qiyama. Salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama dalili ne da zai jawo ka samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a fili yake cikin hadisin da ya ce in an yi kiran sallah ka yi mun salati, ka roƙa mun wasila, ni kuma hallat lahu shafa'ati, ni kuma cetona ya tabbata gare shi. Sannan kuma zai sa ka samu kusanci gare shi, ko da an je aljanna za ka samu damar zama kusa da shi saboda ka nuna ƙauna gare shi ta hanyar yin salati gare shi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan fa'ida? Fa'ida ta gaba ita ce wannan salatin, hadhihi salatul musamma bi salatil Ibrahimiyya. Wannan salatin da ake kiranta as-salatul Ibrahimiyya, wa hiya allati sadarat bi alfadhiha wa ma'anaha min indin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ta zo kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma'rad ta'allumi minhu, a yayin da aka nemi ya koyar kuma ya koyar da ita, wadda ta zo kai tsaye daga bakinsa. Hiya afdalus salati alaihi, babu wani salati da ya kai wannan salatin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahma balagat salatun ghairuha min al-alfazi wal ma'ani, duk yadda wani salatin da ba shi ba ya cika wajen basira, wajen ma'ana, wajen koma menene a ciki da tsayinsa da gajartarsa, duk abin da yake ƙunshi a ciki, na rantse da wanda raina yake hannunsa ba zai kai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Wannan an ce maka shi ya ce a gabana aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yaya za mu maka salati, manzon Allah ya yi shiru kafin Allah ya koya masa, shi kuma ya faɗa. Yanzu don Allah za ka kwatanta wannan da na mafarki? Tsakani da Allah wannan ya yi daidai da na cikin mafarki? Malakum kaifa tahkumun. Allah ka shiryar da mu. Al-Imam Suyuti, kafin shi tukunna Al-Imam Tajuddin Subki, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne na Hanabila, yake faɗa a cikin Tabaqatu Shafi'iyya, yake cewa mahaifinsa malami ne, ya ce mahaifinsa ya ce ahsanu ma yusalla bihi ala nabi sallallahu alaihi wasallama bi hadhihi al-kayfiyya. Yace mafificin yadda zaka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati ko a sallah ko ba a sallah ba shine wannan wadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Yace wa man ata biha, duk wanda ya salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan, faqad salla ala nabi sallallahu alaihi wasallama bi yaqin, wannan yayi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama da yaqini ne. Wa man ja'a bi lafdin ghairiha, duk wanda ya salati da wani lafazin da ba wannan ba, ko shi ya kirkiro ko wani ne yayi, an fahimta, ko ma wanne ne, fa huwa min ityanihi bis salatil matlubati fi shak. Wannan yayi salati da salati ne wanda akwai tayu tayi tayu bata yi ba, a ƙarshe a ce eh tayi, amma shi na annabi sallallahu alaihi wasallama shi za a tsaya ana tayi ko bata yi ba. Kowane salati sai an samu wanda zai tsaya ya duba ya ga tayi ko bata yi ba.
Amma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zai tsaya ya duba ya ga ta yi ko bata yi ba? Akwai wani salati in ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda bai jawo cece ku ce a tsaya a duba ba? Babu shi. Amma na manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam babu. Kuma kana yin shakka akan cewa ko ba yaqini ba ne, kaga ka bar musulunci. Saboda ya ce li annahum qalu kaifa nusalli alayka, ya ce saboda cewa suka yi yaya za mu yi maka salati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu, faja'ala salata alaihi minhum hiya qulu za. Yace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora musu in za su masa salati ku ce kaza, sai ya faɗa. Yace ta za ka kwatanta shi da wani salatin da ba wannan ba? Al-Imam Suyuti a cikin Al-Hirzul Mani' yake cewa wa qad kuntu fi shabibati idza sallaitu ala nabi sallallahu alaihi wasallam aqulu. Yace ni lokacin da nake matashi, kasan Imam Suyuti ya gawurta a cikin ilimi tun tashinsa, to yana da son salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace in na zo salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in ce Allahumma salli wa barik wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa sallamta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan salatin kun ji shi daga cikin lafuzan da muka karanta jiya? A'a. Amma ya yi kama da irin salatul Ibrahimiyya ko bai yi kama ba? Ya yi kama. Ɗan ƙari ne kaɗai a ciki, akwai wasallim, a na salatul Ibrahimiyya babu. Sannan shi nashi Allahumma salli wa barik sai ya haɗa su, wancan ba a haɗe suke ba. Ɗan wannan ne fa kawai bambancin. Faƙila li fi manami, ya ce sai na yi mafarki, sai aka ce mun a cikin mafarkin a anta afsahu aw a'lamu bi ma'anil kalimi wa jawami'i faslil khitabi minan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Mun ji kana salati ka ce Allahumma salli wa sallim wa barik, ka jera, ka fi fasaha ko ka fi ilimi ne sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ba haka yi ba? Ya ce sai aka ce mun laulam yakun fi tafdili ma'anan za'id lama faddala zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ai inda ba don wannan din ne yafi ba, da ba yanda za a yi manzan Allah ya zaɓe shi, da sai yi wanda ka yin nan don ya fi ka iya larabci kuma ya fi ka sani. Don haka tun da ya yi wancan, to ba yadda za ka yi wanda ba wancan ba kuma ya kai wancan. Ya ce kawai da na farka fastaghfartu min zalika, sai na yi istighfari akan haka, warja'tu ila nassi tafdil, sai na koma ga nassin nan na wannan salatin fi mawdi'il wujubi wa fi mawdi'il istihbab, da inda aka ce wajibi a yi salati a cikin sallah, da inda ma ba wajibi ko ba a cikin sallah ba. Yace sai na daina yin kowane salati sai salatul Ibrahimiyya, tunda ni na gani da kaina. Yanzu don Allah da wannan mafarkin da wancan wanne ne fi gaskiya? Al-Imam Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi ya kawo wannan maganar shi ma. Bayan ya gama sai ya yi ta'aliki, sai ce qultu, ya ce ni ma ga abin da zan ce. Ya ce falyatabir bi kalami Subki hadha ulaika alladhina yudayyi'una ala anfusihim hadhihi al-ujur. Ya ce ina nasiha waɗannan waɗanda suka hana kansu cin moriyar wannan lada na garaɓasa mai yawa, wal fada'il da falaloli masu yawa waɗanda suka zo kai tsaye daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bi i'radihim anis salawatil Ibrahimiyya, suka yi watsi da salati Ibrahimiyya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ya koyar da ita, illa fi salati, ba sa yin ta sai a cikin sallah kawai. Wa yatamassakuna bi salawatin bid'iyya, suka riƙe waɗansu salatocin daban na bid'a, ma anzalallahu biha min sultan, wanda ba Allah ne ya saukar da hujja a kanta ba, ka salatil fatihi lima ughliqa. Wannan ina karantawa ne kai tsaye daga cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama na Albani. Ai ba sai na fassara ba. Saboda haka jama'a, gaskiya zance nasiha iya nasiha. Nasiha ta ishi duk wanda nasiha za ta yi masa amfani.
Wannan maganar da Malam Albani yake yi, yana yi fa akan waɗanda su salatul Ibrahimiyya ba su santa ba sai a sallah kawai. To ina ga wanda a sallar ma shi ba salatul Ibrahimiyya yake yi ba? Don Allah, akwai asarar da shaidan zai jawo mutum sama da ya sa masa shakka akan abin da ya zo daga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, amma har ya iya ji ko a ransa ma ya yarda shaidan ya ɗisa masa cewa akwai wani abu da ya fi falala sama da abin da ya fito daga masoyi Muhammadu Rasulullah. Yanzu manzon Allah sallama ko taɗi kawai yake yi na duniya, yana labari, bai ce abin addini da za a haɗa a yi sallah ba. Yanzu don Allah za ka kwatanta shi da abin da wani daban ya yi ko da abin ya zama ibada? To balle abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga yadda za ku yi a sallah bayan kun gama tahiya. Ina so don Allah ku auna musulmi. Yanzu a cikin ashhadu anna Muhammadar Rasulullah na mutum ba zai hana shi a ce mutum ya ɗauka akwai wani abu da wani ko da Sayyiduna Abubakar ne zai faɗa ka kwatanta shi da na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ballantana Abubakar, ballantana Umar, ballantana Uthman, ballantana Ali, ballantana sauran sahabbai, ballantana wani ko shi waye. Ai manzan Allah ya wuce wasa. In dai ba wasa ne ya cika zuciyar mutum ba, ba yadda za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce mutum manzan Allah ya ce kaza, kuma mutum ya yi tsammani akwai wani da zai iya kawo wani abun da za a ce wai ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yaudari mutane a sauran maganan kuma ya ce wai yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Haba dan Allah, idan akwai wawaye a cikin gari na hadda mu a ciki ne? Akwai wawan da irin wannan maganar zai karɓe ta a matsayin wannan magana ce ta addini? Ai ko taɗin hira na zaurance ake yi, ka san akwai inda in an sa manzan Allah zaka ce a yi shiru a nan, ballantana ana maganar addini. A ce manzon Allah kuma ka ce wani. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da su. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.